Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe.
Littafin Ke Ce Sila. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan. Lokaci guda na ji zuciyata tana so da muradin jin dalilin abin da ya sa wannan yarinyar tunani. Na yi shiru na ɗan wani lokaci ina tunanin me zan faɗa mata idan na je inda take. Shiru ba amsa. Na kuma duban ɓangaren da take a karo na uku, wannan karon ta ɗago da idanunta tana kallon inda nake. Da ganin kallon nata na san na rashin yarda take min gami da zargi. Lokacin da ta ga na kalli ɓangaren da take, sai ta yi saurin kawar da kanta ta kalli can cikin kogin. Lokaci guda kuma ta sake mai da dubanta cikin littafin da ke riƙe a hannunta. Hakan shi ne dalilin da ya sa na ɗan dakata daga yunƙurin zuwa inda taken, don ko na je ba ni da wata hujja wacce zan kare kaina da ita idan har ta jefo min tambayoyinta, musamman da na ga yanzu kamar littafin take karantawa, don na ga har ta buɗe shafi na gaba ba kamar ɗazu ba da take a duniyar tunani. Abin mamaki, ba a ɗauki wani dogon lokaci ba na kuma gani ta sake dulmiyawa cikin kogin tunani, don wannan karon har gani na yi kamar tana kuka. To wai menene yake damun wannan matar take yawan tunani haka, na tambayi kaina. To ko ma dai menene a cikin wannan ɗan littafin da ke hannunta take karanta abin da yake sa ta kukan? Don in ba haka ba ban ga dalilin da zai sa sai ta karanta kaɗan daga cikin abin da ke cikin littafin ba tunanin nata ke zuwa. Gaskiya ko ma dai menene, littafin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka wannan haɗaɗɗiyar dogon tunani, wani lokacin har da kuka. To amma mene abin yin kuka kawai don mutum ya karanta littafi, bayan kowa ya riga da ya sani ƙirƙirarrun labarai ne kawai wanda ba su taɓa faruwa ba a gaske? Gaskiya akwai abin da yake damunta, ba wai don labarin da ke littafin ba ne. Duk da ma na san akwai littattafai da dama wanda suke ƙunshe da labaru masu daɗi gami da abubuwan tausayi a ciki. Amma dai duk da haka ni ban ga dalilin da zai sa tana zubar da ƙwallarta ga littafi ba. Don haka na ji lokaci guda ina so da ƙaunar na je na ga sunan wannan littafin, haka kuma na ga sunan marubucin da har ya iya tsara labarin da zai sa irin waɗannan haɗaɗɗun 'yan matan kuka. Gaskiya ko da waye to ya iya tsara labari mai daɗi. Cikin sauri na tashi daga zaunen da nake, na dubi kayan jikina na yi murmushi, don na san ko da 'yar gidan shugaban ƙasa na je to ba zan ji kunya ba. Bayan na gamsu da kayan da ke jikina, sai kuma na nufi inda motata take a can baya. Ko kaɗan ban kalli gun da wannan yarinyar take ba, don kar ta fahimci abin da nake shirin yi. Bayan na ƙarasa gun da motar tawa take, na buɗe, sannan na shiga ciki gami da ɗaukar turarurruka na wajen guda biyar na fesa wa jikina. Suka haɗu suka ba da wani haɗaɗɗen ƙamshi mai sa zuciya nutsuwa. Bayan na tabbata ƙamshin turaren ya game dukkan jikina, sai na fito kai tsaye domin na je gun wannan haɗaɗɗiyar yarinyar. Amma abin mamaki, lokacin da na kai dubana gun da take, sai na ga ba kowa, sai kujerar da ke gurin. Nan take na ji zuciyata ta buga da ƙarfi, hankalina ya tashi lokacin da na ga bata gurin. Na ji wani irin ƙunci ya fara cika min zuciya. A hankali na fara tafiya kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, har na ƙarasa gun da kujerar take. Har yanzu ƙamshin turaren da ke jikinta yana nan a warwatse a farfajiyar wajen. Na yi shiru ina tunane-tunanen inda wannan matar ta yi. Na duba gabas da yamma ko zan ganta, amma shiru, ba ita ba alamarta. Na sake mai da dubana cikin kogin ko zan ganta, amma shiru. Mafiya yawan mutanen da ke cikin ruwan suna wasa Turawa ne da suka zo shigo hutun bakin kogin. Na yi shiru ina tunanin abin da ya kamata na yi. Na ƙarasa gun da kujerar da ta zauna take domin na zauna. Tun kafin na zauna na ga ɗan wani ƙaramin zobe a kan kujerar. Cikin sauri na sa hannuna na ɗauki zoben. Yana ƙyalli da walwali, na azurfa ne mai matuƙar kyau da daɗin gani. An yi rubutu a jikinsa da siraran haruffa. An rubuta Abdul. Ko tantama ba na yi, Bata san ta manta wannan zoben nata ba, don na san yana da matuƙar daraja da amfani a gun wannan haɗaɗɗiyar yarinyar mai zubin Larabawa. To amma meye kuma, ko kuma in ce waye kuma mai irin wannan sunan da ya saye zuciyar wannan matar, na tambayi kaina. Shiru ba amsa. Ban damu da rashin samo amsar da na yi ba, sai ma na juya na kaɗa kaina zuwa inda motata take. Bayan na je na shiga, kai tsaye na tasar da ita na nufi gida. Zuciyata cike tab da tunane-tunanen yadda zan yi na haɗu da wannan yarinyar a karo na biyu, domin na tambaye ta dalilin da yasa take yawan tunani, wani lokacin har zubar da hawaye take a idanunta. Na ji na damu sosai da lamarin wannan halin da ke damunta. Ina tunane-tunane har na samu na ƙarasa gida. Bayan na ajiye motata a gun da na saba ajiye ta, kai tsaye na nufi ɗakin kwanciyata sakamakon matsananciyar gajiyar da na ji tana damuna. Ta wani ɓangaren kuma zuciyata ta yi nisa sosai a duniyar tunanin wannan mata mai yawan tunani, wanda ban san sunanta ba, ban san a wanne gari take ba, bare kuma har na san abin da ke damunta take irin wannan tunani. Tsananin gajiyar ya hana ni musanya kayan da ke jikina, a haka na je na zube a kan gadon da ke cikin ɗakin kamar wani kayan wanki. Can na ji kaina ya fara sarawa, jikina ya ɗauki zafi, lokaci guda na ji wani matsanancin zazzaɓi ya rufe min jiki. Lokaci guda na fara karkarwa saboda matsanancin sanyin da ya fara ratsa sassa game da gaɓoɓin jikina. Da ƙyar na samu na jawo mayafin da ke can ƙarshen gadon na rufe jikina da shi, haka bacci ya lallaɓo ya sace ni. Zan ci gaba a labari na uku. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.